من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 20 ga watan 3, 2024. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 234 da aya ta 235. Waɗannan ayoyi guda biyu suna magana ne akan idda na wafati, wanda muke kiransa takaba. Za su bayani akan hukunce-hukuncen takaba da abubuwan da ya hau kan mace idan mijinta ya rasu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Kamar da muka shina, Alƙur'ani mai girma yana karantar da mu abubuwa ne guda huɗu. Akwai al'aqaid al-islamiyya, akwai al'ibadat al-islamiyya, akwai al-mu'amalat al-islamiyya, akwai al-akhlaq al-islamiyya. Wato Musulunci yana koya mana aƙida, Alƙur'ani yana koya mana aƙida, aƙida ta Musulunci, abin da ya zama wajibi mai imani da shi, da abin da ya zama wajibi mu ƙudire shi, da abin da ya zama wajibi mu sanya shi a cikin babin tauhidi da aƙida da imani da ƙudiri. Wannan shi ake kira babin imani bil ghaib.
Abubuwan duk da Allah ta'ala ce mu kudire, mafi yawa da suka shafi imani, abinda ba mu gani da ido ba ne, abinda ba mu shaƙa da hanci ba ne, abinda ba mu ɗanɗana da baki ba ne, abinda ba mu ji da kunna ba ne, kuma abinda ba mu taɓa da hannu ba ne, amma duk akwai shi saboda jarabawa. Da ka ga Allah a ce kuma kai imani da shi, to ina magana imani tun da ka gan shi? Idan ka ga wuta, ina maganan kuma imani tun da ka ganta? Idan ka ga aljanna, ina maganan kuma a ce kai imani da aljanna tun da ka ganta? Idan ka ga tashin alkiyama da abin da zai faru duka ka gani da idonka, to ina maganan kuma imani? Saboda imani a ɓoye wani abu baka gan shi ba a ce ka yadda da shi, in ka yadda da wanda ya bada labarin, shine jarabawar da da yawa suka faɗi. Sai alkiyama ta zo, mutum ya ce ba Allah, sai kuma ya ga Allah. Ya ce ba alkiyama, sai ya ga alkiyamar. Ya ce ba azabar kabari, sai ya ji ana dukansa a kabari. Ya ce babu aljanna, ba wuta, ba mala'ika, ba aljani, ba kaza, ba kaza, duk sai ya gansu. Lam takun yawma la yanfa'u nafsun nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ranar da zaka ga abin da aka baka labari, ka ƙaryata labarin, ko ka ƙi yarda da labarin, ko kai ma labarin tawilin da zai kore ayin hakikaninsa, ko ka shigar da hankalinka cewa a hankalce ai ba wannan abu ba zai yi a hankali ba, to hankalinka din me? Hankali ai ba a gina shari'a a kansu ta gaibu. Hankali ala ne na fahimta, amma ba shi ne yake yin hukuncin ba. So da haka wanda ya ga wuta zai imani ya ce Allah na ganta, don Allah a maida ni duniya in ƙara aiki. Ha to lokacin da aka baka labari akwai wuta, baka yarda da Allah da ya bada labarin ba, baka yarda da manzon Allah da ya kawo labarin ba, to sai yanzu ka gani kuma ina magana imani? Dama imanin duk abin da ka ji an ce maka kai imani da shi, akwai shi tabbas, amma baka gan shi da ido ba, baka taba shi da hannu ba, baka shaƙe shi da hanci ba, baka ɗanɗana shi da hannu ba, baka taɓa shi da hannu ba, baka kuma ɗanɗana shi da baki ba, ko baka ji shi da kunna ba. Shi ake kira mawara algaib. Wata baiwa Allah ta zo za ta karɓi addinin musulunci. Daga ina kike? Daga Mararaba. Ina ne Mararaba? Mararaban Jos. Jen kusa ne nan?
Wani gari ne?
Wani gari ne? A wani gari ne? Jihar Taraba ne. Kin zo ki karɓi musulunci da amincewarki da yadda ki, ko wani ya miki dole?
Wani ya miki?
Wani ya takura ki dole ki musulunta? Ba a wa mutum dole ya karɓi musulunci, la ikraha fid din. Shi yasa muke tambayar ku, ko kuka zo da kanku da gamsuwarku da yardarku da amincewarku ku karɓi addinin musulunci, haka ne? Shekarar ki nawa? Shekarar ki 25. Muna tambayar shekara ne. Duk tambayar da kuka ji mun wanda zai musulunta, mun yi ne bisa wata hikima da kuma gogewa. Shekara 30 muna wannan aikin. An ɗaɗɗaure mu da yawa, an kai mu kurkuku da yawa, an kuma kai mu kotu da yawa, an kuma tsaye da lauyoyi, an shiga rigingimu iri-iri akan masu musulunta. Shi yasa mutum ya zo muke masa wannan tambayoyi, domin duk suna da alaka da yadda muke zamantakewa a Najeriya. Saboda haka shekarunta ya kai 25, kun ga ta tsallake magana shekaru. Sannan ita ta zo ta musulunta da kanta daga nesan nesa, kun ga ba wani ne ya mata dole ba, ta faɗa da bakinta, duniya ta ji. Wani addini kike yi a da? Kirista ne. Yanzu kuma kika zaɓi ki musulunta. Iyayenki sun san za ki musulunta? Me suka ce miki? Sun ce Allah ya ba da sa'a ta musulunta. Kun ga wani ƙari ma ko na ƙalubale da muke fuskanta. Wata ran in mace ta zo ta musulunta, sai iyayenta su ce ai su ba da izinin su aka yi ba, sai mu shiga kotu da su a yi ta bugawa. Saboda haka kun ga ita ta sauƙaƙe mana abubuwa guda uku. Na farko, shekarunta ya haura inda ake rigima. Na biyu, ita ta kawo kanta ta musulunta da yardarta. Na uku, iyayenta sun san za ta musulunta, suka ba ta dama ta musulunta. Allahu akbar. Zan gaya miki kalmar musulunci, in kin amince kin zama musulma.
Ki faɗa abin da zan faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Abin da kika faɗa a cikin harshen Larabci ne, kin ce daga yau na yadda, na amince, na gamsu, na karɓa, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kaɗai. Kin yadda? Kin yadda Annabi Muhammadu manzan Allah ne? Kin yadda Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne? Kin yadda? To wannan ya mai da ke musulma. Mai sunanki? Sunanki?
A da.
Maimuna. Dama can sunanki Maimuna? To ai kin gaba sai an canza miki suna. Maimuna ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da 11, ita ce ta ƙarshe da ya aura. Wato da haka sunanki Maimuna, mai albarka kenan. Da haka za a ci gaba da kiranki da suna Maimuna, ba ki da buƙata a canza miki suna. Maimuna, muna miki murna da barka da Allah ya sa kika a karɓi addinin Musulunci bisa amincewarki. Kin yi karatu kwata-kwata kowanne ma, ko sakandare biki ba? To yanzu insha Allah za a taimaka miki ki yi karatu, Maimuna. Addinin Musulunci ba yadda da zama haka ba. Za a koya miki ilimi na addinin Musulunci, za a koya miki ilimi na sana'a, sannan kuma za a taimaka miki ki yi karatu domin ki inganta rayuwarki ta gaba. Muna miki fatan Allah ya dawamar da mu da ke a Musulunci. Akwai mata da muke su, akwai su Malama Zainab da malama ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar, suna can suna jiran ki. Ki je gurin su ɓangaren mata, za su koya miki, su bayyana miki, su gaya miki abin da yake hawa kan wanda ya shiga addinin Musulunci. A kamar da na gaya muku, a tsawon shekara 25 muna gabatar da wannan tafsiri, mun fuskanci ƙalubale iri-iri. A wasu ba sai an gaya muku ba saboda suna wucewa. Muna da zaratan lauyoyi, muna da zaratan alƙalai, muna da zaratan masu kishin Musulunci a kusurwa daban-daban waɗanda suke taimaka mana da shawarwari in an samu ƙalubale a wasu lokutan. Wata ran a kai mu ƙara, wata ran mu kai ƙara. Akwai ma wani, in ba manta ba, wani yalo a Kano wanda sai aka ɗaure shi shekara kusan 20 da wani abu akan wata ta musulunta, ya taho da ita Kano, ya zo da ita Hisba, mun karɓe ta, an magana da iyayenta, sun amince, an ɗaura musu aure. Amma duk da haka aka yi tawaga a lokacin tsohon mataimakin shugaban ƙasa, aka turo kusan bataliya Kano, aka zo aka tafi da wannan yaron da shi da yarinyar, aka kai shi can, aka yi masa hukunci iri-iri kusan shekaru 20 da wani abu. Allah ya sa an samu zaratan lauyoyi suka je suka tsaya, aka yi ta bugawa har Allah ya sa yanzu haka ya yi firi ya fito. To ni ma an taɓa kai ni ƙarar. Ina zaune sai ga doguwar takarda daga kotu mai lamba kaza da ke guri kaza. To an aiko min takarda sau huɗu sau kaza, ban ma je ba, ban ma sani ba. Kuma wani sharri, duk wanda aka ba takardarsa kawo mun, ba wacce suka taba kawo mun. Kuma sai a je a je ma kotu, na ki zuwa. Sai kuma har aka zuga kotu cewa to tunda na ki zuwa, me yasa kotu ba za ta ba da oda kawai a je a kamo ni ba, ko kuma a je a liƙe sammacin a ƙofar gidana ko a makarantata? To wani lauya ya je wata shari'a daban, sai ji ana wannan magana, sai ce ya san malam mai bin doka ne, ba yadda za a ce an kai masa ana kiransa ko ba laifi ne ba. Addinin Musulunci, akan addinin Musulunci ko ina yake shiga malam zai shiga. Saboda haka ba dalilin da za a ce a sake kai masa takardar, a tabbatar ta shiga hannunsa. Aka kawo min, na sa hannu, na kuma na ce zan je. Saboda haka na kira Muslim Lawyers Association, akwai ƙungiyar lauyoyin musulmi, na ce gobe zan je kotu. Me ya faru malam? Na ce wani yaro ne ya yi ridda, ya bar addinin Musulunci. Saboda haka muka ji za a kashe shi, muka je muka ɗauko shi, muka aje shi, muke koya masa addinin Musulunci, muna lallashinsa akan ya dawo Musulunci. Da wata ƙungiya ta ji labari, sai suka ce ai lalle tun da ya yi ridda wajibi ne mu ƙyale shi ya je addinin da ya ga dama. Muka ce ai muna lallaba shi ne ko Allah zai sa ya dawo Musulunci. Su ma abokan zaman namu, idan wani ya fita daga addininsu ya shigo nama, ai ba sa ƙyale ba.
Sai sun yi iyayensu sun je abin ya gagara sai su sallama. Mu ma a bari mu iyayenmu, in bai yi ba sai mu sallama. Saboda haka waɗannan lauyoyi na wato Christian Lawyers Association suka shigar da ƙara. To haka da na gaya ma lauyoyin nan suka ce, "Malam, lauya nawa kake so? Daga 50 zuwa sama." Kafin ƙarfe kaza malam baƙaƙen riguna kake gani iri iri ga suna. Bisa kun ga kowa da ranarsa. Ka nemi ƙwararru a kowane fanni su kewaye kan kana aikin da'awa. Kana da lauyoyi, kana da likitoci, kana da injiniyoyi, kana da sojoji, kana da 'yan kowane ɓangare, ka samu ƙwararru su kewaye ka, domin kowa akwai ranar da zai yi maka. Saboda haka lauya kusan gurin nan da ake zama sun cike shi fal, wasu ma tsaitsaye suke. Ni kuma na kwashi dakaru sama da 400, muka dira a kotu. Na ce gani na zo. Na je inda mutum yake tsayawa an yi ƙararsa, na je gurin na tsaya, na ce gani, an ce ba zan zo ba, to gashi na zo, a faɗa min laifin da ne ko. To saboda haka aka ce to ai kaza kaza kaza. To dai yanzu dai magana shine malam yana da lauyoyi, suka ce yanzu malam yana, yanzu haka ana jiran malam zai lacca kuma zai gabatar da wani abu. Muna fata tunda malam ya amsa, ya girmama kotu, ya yi biyayya, ya yi ladabi, ya bi umarni, to a ɗaga zuwa wata rana sai a sake dawowa. Har yau dai ina ji ranar bata zo ba. So da haka wata ran sai a zo a ce ai shekarunta bai kai ta canza addini ba, to kaga sai a shiga kotu a ta yi. Wata ran a ce a'a, tilasta ta muka yi. Wata ran a ce a'a, wato guduwa ce daga iyayenta, tana da laifi ne ma ko ta gudu, ko da wasu abubuwa da za a zo a makale da su a kotu waɗanda hakan yake jawowa wata ran a shiga shari'a. To shi yasa muke shawarta ƙwararru, har ma sai an je kotu an yi affidavit, an kuma canza suna, an je an yi takarda na yardarta da amincewarta ta karɓa addinin musulunci. Waɗannan duka suna taimaka mana, domin zamanta a gurinmu ma an ba irin wannan takaddun, wani sai ya zo ya ce mun yi ƙwace, mun ƙwace masa ya, wanda kuma shi ma laifi ne. To waɗannan abubuwa duka da izinin kotu sai ta zauna a hannunmu. Ko da wannan zai je ɗau lauya ya ce yarsa tana hannunmu, to kaga wannan takarda ta kotu cewa ita ta ba mu izini mu zaunar da ita a hannunmu. To duk waɗannan suna taimaka mana. Wanda yake aikin da'awar karɓan mutane su shigo musulunci duk ya san da irin waɗannan ƙalubalen masu yawa. To waɗannan tambayoyin da kuka muna yi suna taimaka mana ne a cikin babin rage wa kanmu nauye-nauye da rigingimu a cikin babin da'awa. Wadda in duk mutanen ƙasar nan da ba musulmi ba sun shirya su shigo addinin musulunci, mu kuma mun shirya mu karɓe su. Za mu nuna musu ‘yan uwantaka ta musulunci, za mu ba su ilimi, za mu koya musu sana'a, za kuma mu sakan musu jiki mu yi mu'amala da su kamar yadda muke mu'amala tsakaninmu. Ba wulaƙanci, ba tozarci, babu gori, ba abin da ya kama da haka. Mun daɗe muna yaƙar wasu kalmomi guda uku da suka daɗe a cikin Hausawa, har Allah ya ba mu nasara mun kusa kawar da waɗannan munanan kalmomi guda uku da ake sukan mutane da su. Na ɗaya shine in mutum ya musulunta sai a dinga ce masa tubabbe. Sai ka ji ana ai tubabbe ne. Ko ‘ya'ya ya haifa sai a dinga ai babansu tubabbe ne. Wannan kalmar tubabban ana yin ta ne da nufin wulaƙanci, tare da cewa tubabbe kalmar yabo ce. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Allah yana son masu tuba, ya ce wanda bai tuba ba azzalimi ne, ya ce ku tuba dukkan ku muminai. To yaya mutum zai zo ya tuba kuma a maida abin abin suka da zargi, ana kiransa tubabbe? Wannan kalma mun yi ta yakinta cewa in ka ce za ka ɗau wannan kalma, to duk sai da na Abubakar da duk sahabbai kenan su ma za ka ce musu tubabbu, domin sun karɓi musulunci ne a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka kalmar yabo ce, amma sai aka maida ita kalmar suka, bayan kai ma ɗin tubabban ne, tunda in baka tuba ba ka gamu da Allah. Kullum tuba fa muke muna astaghfirullah wa atubu ilayhi. To ta kaka za mu ce ma wani tubabbe da nufin suka ba da nufin yabo ba? Sannan abu na biyu, kabila. Kawai sai a kalle ka a ce shi fa kabila ne. To kai ma ba kabila ba ne? Waye a duniyan nan da ba kabila ba?
Sai dai ƙabilar Fulani, ƙabilar Hausawa, ƙabilar Bare-bari, ƙabilar kaza, ƙabila kaza. Duk wanda ya kalle ka ya ce maka ƙabila ma, ya ma rena ma hankali. Allah ya ce duk duniyar nan ƙabila ce. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ja'alnakum, ja'alu ne min Allah, ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Limaza? Lita'arafu. Allah ce dukkan ku kabilu ne, sai da ce kabilar kaza, kabilar kaza, kabila kaza. Akwai yare sama da 7,000 a duniya, masu jin yare kala kala. Ka zaɓi wanda kake so ka koya, amma babu wani wanda zai ma wani gori ya ce yarensa ya fi na wane, ko kuma kabilarsa ta fi ta wane, ko jinsinsa ya fi na wane. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi girma a wajen Allah, wanda ya fi tsoron Allah. In ka fi tsoron Allah, to ka fi girma. Sana abu na uku, aibata mutum da laifin da ya taɓa aikatawa a can baya. Ko ya tuba ya zama wali, sannan gaba shi ne ya taɓa wa yarinya fyaɗe ba, ko ba shi ne da aka taɓa kama shi ya saci akuya ba, ko ba shi ne tun yana yaro ya ɗan samu yar sha'awa ta ɗan kama shi ya je ɗan saci akuya a unguwarsu. Shikenan, yanzu Allah ya taimaka ya zama honorable, ko ya zama excellency, ko ya zama sheik, ko ya zama malam, ko ya zama wani babban mutum. Sai wani ya raba ya ce ɓarawan akuya ne. Wai yana yaro, ka duba wani cin mutunci. To mutum yana yaro me ba zai ba? Yarinta me ba ta ɗaukar mutum yayi na shirme da shiririta? Ba sai hankali ya zo ba, girma ya zo ba ake manta da wasu abubuwa. In aka ce kowa za a masa wannan binciken na yarinta, wa zai sha? Ko a gidanku ka taɓa ɗaukan dai ɗan kuɗin baba ko na umma ko na anti ko an ake ka kayi kwange ka rage, ka gani? To waɗannan abubuwan ba a aibanta mutum da abin da wuce. Afallahu amma salafa. Allah ya ce duk abin da kuka yi min a baya, idan kuka gyaru na yafe muku. To kai kuma baka yafe ba, sai kai ta mutum da wannan. Ko ba a yi? Ana yi, musamman a siyasa. A ce ai wannan da kuka gani ya taɓa yin kaza, sai an ɗauko wani abu, wani ma abin ba kai kai ba, wani ne a danginku ko a iyayenka, sai a ɗauko a liƙa maka. To duk waɗannan abubuwan babu su a musulunci, yan uwa. In ba mu cire abu ukun nan daga cikinmu ba, ba za mu taɓa ci gaba ba. Akwai saƙo na wani likita, Dr. Ibrahim Jatau, wanda yake wa gwamnatin Australia aiki a matsayinsa na likita. Ɗazu ya mun WhatsApp yake cewa ya saurari karatun da na yi akan abubuwan da suke gudana na canje-canjen ɗaɗin nan da muka yi da sauransu. Ya ce akwai wani sabon abu ma malam, duk bayanin nan da kai kamar kana ƙasar Turai. Ya ce yadda ka faɗe su nan haka ake yin su. Ya ce akwai kuma ƙarin guda ɗaya malam da zan ƙara maka, shine yanzu Turawa sun fito da wani abu, watakila zai iya yaɗuwa nan gaba a wasu ƙasashen ma. Idan mace tana shekara kamar 35 zuwa 36, sai ta ce ita yanzu ba ta son ta haihu sai nan da shekara 50. To sai ta je wani asibiti, shi kuma asibitin akwai ƙwararru, sai su ɗebi ƙwayayenta, sai a saka da wani sinadari, sai a damu deep freezer, sai a aje mata wannan ƙwan. Sai ta yi kamar shekara 45 zuwa 50 ta daina yin ƙwayaye, ta girma kenan, sai kuma ta dawo tana sha'awar ɗa. To sai ta je ta ce tana son a ɗauko mata wannan ƙwan nata da ta ba da ajiya kusan shekara 15 yana nan ajiye, an yi masa dabara da ba zai lalace ko ya mutu ba. To sai kuma a je bankin mani na namiji, ba ta da aure fa, sai a je bankin kuma da ake aje maniyin maza, sai ta zaɓi kalar namijin da take so maniyinsa, shi ma an aje da shekarunsu da kalarsu da jinsinsu da yarensu, sai a ɗauko sai a haɗa mata da wannan kwan, sai a barbare su, sai a sa mata a mahaifarta, shikenan sai ta haihu. Shikenan ta samu ɗa ba tare da aure ba, ba tare da miji ba, kuma ta samu ɗa a lokacin da shekarunta suka yi nisa. Yace to wannan ma wani ƙari ne sabo a cikin irin abin da ƙasashen wato a Tura suka buɗe ƙofarsa a cikin babin magani da likitanci. To dakta, muna godiya, shi yasa muke son ƙwararru a kusa da mu ko da yaushe, kowa fannin sa ya zo sai a bashi dama ya ainihin wato ba da gudunmawa. Muna godiya. Yanzu haka suna sauraron mu daga waɗannan ƙasashe da nake gaya muku. Domin mun ce a babin aƙida shine babi na farko da musulunci yake koyarwa, wanda ya shafi imani bil ghaib. Kuma na gaya mana al-imani bil ghaib ana gina shi ne akan kitabu was sunna wa ala fahmi salafus salih.
Kuma matsala ta uku shine ba a saka hankali a cikin matsalar gaib, domin hankalinka ba zai rusko maka me zai faru a lahira ba, ba zai rusko maka ba zai faru a kabari ba, ba zai rusko maka ya Allah yake ba, ba zai rusko maka ya wuta da aljanna take ba. Saboda haka waɗannan abubuwa ne duka na gaibu, amma duk za mu gansu. Za a ga Allah, za a ga wuta, za a ga aljanna, za a ga alkiyama, za a ga sikeli, za a ga mizani, za a ga siraɗi, za a ga kabari, duka za a gansu daga baya. Don su ake ka yaddan kawai za a yi, saboda wanda ya baka labarin za a yin Allah ne, wanda ya baka labarin za a yi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka mun yarda da waɗannan labarai duk da ba mu gani ba, ko da hankulan mu ba su iya iyakanto abun ba, mun yarda. Wanda bai yarda ba abin da zai faru sai ranar ta zo, abin ya faru, ya ga wuta, latarawunnal jahim, ya ga wutar, sai kuma ya ce Allah ai ban san abin haka yake ba, a mai da ni duniya in gyaro kuskuren da ne na rashin imani da wuta. To ka riga ka ganta, ina maganan kuma a gyaro imani? Ai ban san akwai aljanna ba, na ɗauka wasa ne, ban ɗauka za a daki mutum a kabari ba, har na yi musu cewa ba azabar kabari, yau kuma ga na kabarin ana duka na, a koma ni da lahira duniya in gyara. Ko kuma a ban yarda cewa za a yi alkiyama ba, ko ban yarda za a tashi matattu ba a dawo da su yadda suke ba, yau na gani, don haka a maida ni duniya in gyara. Allah ya ce ba zan maida kai ba, ai na baka damar ka yadda ka ki yadda. To shi yasa mu muka yadda muka gamsu 100% ko shakka ba ma yi. Babi na biyu, babin ibada. A babin ibada shine abubuwan da muke bautawa Allah da su. Ita ibadan nan kashi biyar ce. Akwai ibada ƙauliya, akwai ibadar da da baki kadai ake yin ta, kamar me? Ka mana misali.
Karatun Qur'ani.
Kamar karatun Qur'ani, kamar kalmar shahada, kamar azkar, kamar hailala, ga sunan tili. Ibadar da baki ake yin ta, sautin shine a karanta, shine ibadar. Akwai ibada qalbiyya, ibadar da daga zuci ake yin ta, kamar me?
Tadabbur.
Kamar imani, kamar yaƙini, kamar tawakkuli, kamar da makamantansu da yawa. Ibada ce amma zuciya ce take yin ibada. Sannan akwai ibada kuma badaniya, ibadar da da gangan jiki ake yin ta, kamar sallah, kamar azumi. Kaga azumi gangan jikinmu ne muke hana shi ci da sha da sha'awa da sauransu daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Kamar sallah, aqwalun ne wa af'alun muftataha bitakbir muhtatama bitaslim. Kun ga ibada ce amma da me muke yin ta? Da gangan jiki. Akwai ibada kuma maliya, ita ce ta huɗu, kamar me?
Zakka da
Kamar zakka da sadaka da kyauta da wasiya da makamantansu. Duk waɗannan ibada ce muke yin ta da kuɗi. Ka zira abin nan a bankinka ko a akawun ɗinka, fito da kuɗi ka bayar, shine ibadar. Sannan kuma akwai ibada murakkaba min al-mali wal badan, wata ibada kuma an cakuɗa ta, a yi ta da kuɗi, a yi ta jiki, kamar me?
Aikin hajji.
Kamar aikin haji. Ka fito da kuɗinka ka biya kuɗin kujera, sannan kuma ka tafi da kanka ka yi. Kaga kayi da kuɗinka, kayi da jikinka. To wannan su ne anwa na ibada da ake yi. In ka ɗauki haji, kowanne cikin rukunan na musulunci biyar zai faɗo cikin wannan. Misali kalmar shahada, ai wani babi za mu saka ta?
Kauliya.
Za ta shiga babi uku. Za ta shiga ƙauliya don ana faɗa da baki, za ta shiga ƙalbiya saboda ana ƙudircewa a zuci, za ta shiga cikin badaniya saboda ana tashi a aikata kalmar shahada a aikace, kamar sujjada da makamantansu. Sannan kuma sallah, a ina za mu saka ta? Za mu saka sallah a wani babi cikin biyar ɗin nan? Badaniya, saboda gangar jiki ake yin sallah. Sannan ana yi ita ma da ukun, tana iya shiga cikin ukun. Akwai ƙauliya, shine kamar af'al da af'al da gangar jiki ake, aqwal da baki ake, niyya da zuci ake. Kenan sallah za ta iya shiga cikin babi uku. Za ta iya shiga me? Kalbiya saboda niyya, wan niyyatu mahallu halqalb. Za ta iya shiga ƙauliya saboda karatun Qur'ani da tasbihi da tahiyya da salatin annabi. Za kuma ta iya shiga badaniya saboda ruku'u da sujjada da ɗagowa da komawa sujjada da yin sallama. Sannan zakka ita ma za ta iya shiga cikin ina? Za ta iya shiga maliya kuma kalbiya, sai ka kudure a zuciyarka ka yi niyya kafin ka yi zakka, sannan kuma ka yi da dukiyarka. Sannan aikin haji zai iya shiga shi ma cikin uku ko huɗu daga ciki. Zai iya shiga kalbiya saboda sai ka yi niyyar aikin haji.
Zai iya shiga badaniya, sai ka yi da jikinka. Zai iya shiga ƙauliya, saboda kana labbaika Allahumma labbaika, kana yin wato talbiya. Zai iya shiga kuma cikin wato ainihin a badaniya, saboda dawafi da sa'ayi da hannunka da kake sawa kai jifa da makamantansu. Da kun ga wannan su ne anwa na ibada wanda musulunci ya zo da su. Sannan na uku shine al-mu'amala. Mu'amalan nan ita ce daga cikin ayar da za mu karanta a babu mu'amala ne, domin auratayya mu'amala ce tsakanin wani da wata. Ka ga wata kana so, ta ga wani tana so, sai a kulla mu'amala. Wata ran sai kai sa'a ta yi sa'a, wata ran ta yi rashin sa'a kai kai sa'a, wata ran kai rashin sa'a ita ta yi sa'a. Saboda aure, an sha yin aure namijin ya zama mutumin kirki, amma Allah ya jarabce shi da macen da ba ta kirki ba, ko macen ta zama ta kirki, Allah ya jarabce ta da mijin da ba na kirki ba, ko dukkanin su zama ba na kirki ba, a je a yi ta damba, a yi ta kokawa, a yi ta zage-zage, a yi ta yaga riguna, a yi ta naushe-naushe, a yi ta wrestling. Kowa dama ɗan wrestling ɗin ne. In kai mata a shari'a ɗaya ta ma 10, in kai mata 10 ta ma 15, a yi ta ta ƙare. Alkhabisatu lil khabithina. Wani kuma ya sa'a, shi na gari ya sa'a ya samo mace ta gari, sai a zauna, kana taimakon da tana taimakon ka, kana mata kirki tana ma kirki, kana santin zama da ita tana santin zama da kai. A tafi a shekaru a haka har a tsufa har a mutu, ɗaya yana wa kuka wa ɗaya ya mutu. To shine aka zo wannan babin na mu'amala. Idan tafiya ta yi tafiya, ɗaya daga ciki yana rasuwa. Dole a cikin ma'aurata sai wani ya fara rasuwa, ko ka mutu ka bar matarka, ko matarka ta mutu ta bakka. To sai Allah ya gina hukunce hukunce akan mu'amalar rabuwa ɗin nan da mutuwa ta raba. Kuka gani cewa ana samun zawarawa guda biyu. A Larabci suna bambanta musu suna, su ce mutallaqa da kuma armala. Armala ita ce wacce mijinta ya rasu. Mutallaqa mijin na nan amma auren ne ya rasu. Kenan bazawara ko aure ya rasu ko miji ya rasu. To ɗazu mun ji hukunci a ayoyin baya akan rasuwa aure da abubuwan da za a yi bayan aure ya rasu, na haƙoƙin ita wacce ka saka da haƙoƙin ɗanta ko ‘yarta da take tsakaninku ko ‘ya'yan da ke tsakaninku. Sai yanzu kuma za mu ji hukuncin idan mutum ya rasu ya bar mata, menene haƙoƙin yin takaba akan waɗannan mata. Sannan babi na ƙarshe shine babin akhlaq, al-akhlaq al-islamiyya. Mun ci al-akhlaq al-islamiyya, akwai halayen da ba na musulunci ba ne. To halin musulunci gaskiya yana ciki, amana yana ciki, cika alkawari yana. Duk musulmin kirki ya dinga cika alkawari. In ka san ba za ka yi ba, kakka ɗauka. Kai ƙoƙari a unguwarku ko a garinku ko a wajen aikinka a yi maka shaida da kai mai cika alkawari ne. Kakkai wasa da wannan babu. To da alkawari yarjejeniya ce tsakanin mutum biyu. Zan zo, eh zan zo. Ba zan zo ba, eh ba zan zo ba. Zan baka, eh zan baka. Kaka kuskura ka ce zaka ba da abin da ka san ba za ka iya bawa ba. Kaka kuskura ka alkawarin zaka je inda ka san ba za ka je ba. Alkawarin nan sifa ce ta musulunci. Amana, kaka kuskura wani ya da'awa ka ci amanarsa, sawa'un amana ce ta kuɗi ko amana ce ta mu'amala. Kakka wato a tuhume ka da ƙarya, har a yi maka shaida da ƙarya, har a abokanka a makaranta ko a unguwarku ko a gidanku ko a familinka ko a gurin aikinka, jama'a su gano ita ƙarya in kana ta yi kana maimaitawa ne har sai ta zama sifarka. Ko ka yi gaskiya ma ba za a gane ba. Ai ba dukkan mai ƙarya ba ne baya gaskiya, kuma ba dukkan mai gaskiya ba ne baya ƙarya. Amma idan shaida ta tabbata a kanka maƙaryaci, ko ka yi gaskiya sai an tuhume ta. Saboda haka shi yasa kada mutum ya kuskura a yi masa shaida da shi maƙaryaci ne. Wannan zai maka illa sosai a rayuwarka ta musulunci. To haka nan yaudara, kakka yaudari kowa. Waɗannan sifofi guda huɗu suna fassara musulmi na ƙwarai: mai cika amana, mai riƙon amana, mai gaskiya, mai cika alkawari, wanda baya yaudara. Wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suke rasuwa, minkum, daga cikinku, yutawaffawna, kun ga ba faɗi wanda ya kashe su ba. Yutawaffawna mabani lil majhul, waɗanda ake ɗaukar ransu. Waye mai ɗaukar rai?
Allah.
Amma Allah ya dingana ɗaukar rai zuwa ga ɓangare guda uku. Wani gurin ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi ke ɗaukar rai a lokacin da mutuwa ta zo wa mutum. Wani gurin kuma ya ce qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum, mala'ikan mutuwan da aka turo shi aka wakilta shi, shi yake ɗaukar ranku.
Hatta iza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayanku, sai jakaduna su zo su ɗauki ransa. To anan an jingina mutuwa zuwa ga Allah saboda shi ya bada umarni a ɗauko. An jingina shi zuwa ga mala'ikan mutuwa saboda mala'ikan mutuwa shi yake zuwa ya ɗauka. An jingina shi zuwa ga manzanni, ma'ana 'yan rakiyar da suke rako mala'ika ya zo ya ɗauki rai, su ma an jingina mutuwa zuwa gare su. Shi yasa anan sai Allah ya gina shi mabani lil majhul, yace wallazina, waɗanda yutawaffawna, suke rasuwa. Kashi ashe rasuwa dole ce, dole ne sai kowa ya rasu. Kullu man alaiha fan, komai na duniyan nan sai ya kare. Kullu shay'in halikun illa wajaha, komai sai ya kare banda Allah. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina. Allah ya ce ku samu wani abu ku tare wa kanku mutuwa in kun isa. In ka isa ka tare mutuwa saboda mulkinka ko kuɗinka ko malantarka ko isarka ko mataimakanka ko tsaronka, in ka isa ka yi wani abin da mala'ika mutuwa baya shiga. Aina ma ta kunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko ina kuke, lokaci kawai ake jira. Babu gawar da babu a duniya. Akwai ta shugabannin ƙasashe, akwai ta malamai, akwai ta shehinnai, akwai ta talakawa, ita tafi yawa dama, akwai ta masu kuɗi, akwai ta masu mulki, akwai ta jami'an tsaro. Kai kowa ma yana annabawa da suka fi kowa daraja a gurin Allah. Allah ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai rasuwa ne kuma su ma za su rasu. Saboda haka yi tawaffona ɗin nan kar ta firgita ka cewa za a mutu. A'a, dama mutuwa ake yi. Shi yasa Allah ya gina hukuncin akan ya san za a mutu ne, mu ma mun san za a mutu ne, yaqinan cewa ɗaya daga ciki sai ya mutu. Kuma wani abu zaka ga cewa mazan sun fi mutuwa su ban mata. Dan mafi yawa sai ka ga mutane abin da ke rage musu a ƙarshen rayuwarsu uwa, ko ba ita ce ba? Sai ga babanka tuni ya rasu, babaka tana nan ana ta haƙuri da ita, ana taimaka mata, tana jin daɗin rayuwa. Wahalhalun da ta sha na haihuwa da ta ƙare, yanzu 'ya'yanta suna saka mata. Minkum, kalmar minkum ya fitar da wanda ba mu ba. Kenan ana magana ne akan musulmi. Kuma minkum ya nuna ba dukkan mu ne za mu faɗin mutu rana guda ba. Bisa Allah ce minkum, daga cikin ku. Sai ce wa yazaruna azwajan, saboda ba kowa ne kuma yake mutuwa yana da mata ba. Shi yasa ya ce wa yazaruna, yazaruna suna bari. Ashe akwai wanda zai mutu bai bar irin samarin nan da kuke ta mutuwa, ai ba ku barin mata ko? Zaka wannan ayar an fidda ku, sai dai ku saurara saboda ibada, amma ba da kowa ke magana ba. Wa yazaruna, suka bar azwajan mata. Ashe wanda bai bar mace ba, wannan hukuncin ba da shi ake ba. Wanda ya mutu daga cikinmu kuma ya bar mace, sai an samu sharaɗin guda uku. Ya mutu sannan daga cikinmu yake kuma ya bar me? Azwajan. Ashe wacce ta zama ba matarka ba a lokacin da ka rasu, ita ko bata shiga ba. Shi sa Allah ya ce azwajan, bai ce nisa'an ba, sai ce azwajan. Dole zama akwai aure tsakaninku da ita wacce ka rasu din. A lokacin da ka rasu akwai aure. Shi yasa matan aka karkasa su kashi huɗu. Akwai wanda yake auren Kirista, matarsa Kirista ce, tunda a musulunci ya yarda ko a cikin Suratul Ma'ida, kuma wasu sahabbai ma sun ɗabbaka aikace, kuma duk littafin fiqh, Risala, Askari, Muktasar, duk sun faɗi yadda ake auren ahlul kitab da kuma yadda ake zama da ahlul kitab da iddata da takabarta da hadda ma makabartarta inda za a binne ta in ta rasu da ɗanka a ciki. Duk wannan wanda yake karanta fiqhu ya san akwai wannan hukuncin. To idan ita ce ka bari, ita ma ai mata ce, to ya za a yi da ita? Sannan azwajan ɗin ya shigar da wani yana da mata ƙarama ce, wani ma kuma baiwa ce, wani kuma ya ce, wani baiwa ce, wani ƙarama ce, wata babba ce, wata musulma ce, wata ahlul kitaba ce. Duk wannan kalman azwajan ɗin nan da ba a ware ba, duk ya shigar da su ciki. Sannan wata mai ciki ce, wata kuma mara ciki ce. To yaya za a ƙare wannan? Ana magana kan iddar wacce ba ta da ciki ne, wannan aya tana magana kanta. An fitar da mai ciki. Idan wacce mijinta ya rasu ya batta da ciki ne, to wannan hukuncinta yana can wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun.
Masu ciki ba sa ƙare idda, sawa'un iddan nan ta rasuwa ce ko ta saki ce ko ta mamece ce, sai sun haihu. Ita ba ta cin wannan aya. Wannan wacce ta zama ba ta da ainihin a ciki ne kuma matarka ce. Guda haka matan suka zama kashi uku. Akwai wacce tana nan da aurenku tsakaninku da ita, baka sake ta ba. Akwai wacce kuma mutum ya sake ta saki ɗaya, sai Allah ya masa rasuwa. Matarsa ce ko ba matarsa ba ce? Ya mata saki ɗaya, ba ta gama idda ba, sai Allah ya masa rasuwa. Ya za to? Ya sake ta saki ɗaya ko ya sake ta saki na biyu, ba ta gama idda ba, sai Allah ya masa rasuwa. Ita ma ta shiga ciki ko? Kenan za ta bar waccan idda da take yi ta dawo Iddar wafati, ta bar iddar saki ta dawo iddar wafati, saboda za a ba ta gado, za kuma za ta yi takaba.
Iddatul wafat.
To sana akwai kuma wanda yana auren matar, wani ango sai da ne masa hawaye da labarin ya zo min. Kasa wani abin tausayin yadda ki zuciyarka kawai sai ka ji hawaye na zuba. Saurayi ne malam, aka yi soyayya, aka buga soyayya, aka yi hotunan kafin aure, aka yi hotunan bayan aure, aka buga walima, aka haɗu, aka yi ɗinki kala-kala, aka je aka yi jere, amarya ta tare, an ɗaura aure ta tare, an gama komai malam, an yi ƙunshi, an yi dilka, an yi halawa, an yi kurkur, an yi komai, samari sun shirya shi, an yi hotuna, an yi komai malam, an ɗauke shi za a tafi wajen amarya, sai hatsari ya mutu. Za a tafi ɗakin amarya malam, sai hatsari ya mutu. Malam, abin farin ciki sai ya juya. Da ana murna sai aka koma kuka. To ni da aka bugu ake mun fatawan, ni ma sai da ne hawaye. Hakar makalla na ji ana kuka, nace me ya faru? Aka ce ango ne gashi an kai amarya, an gama biki, duk abin da ka suna na angwanci da gata an yi, an ɗauke shi za ta fi ɗakin amarya, sai aka yi hatsari ya rasu. Yanzu ya matsayin wannan amaryar da ko tarewa ba a yi ba? Shin za ta yi takaba kuma za a ba ta gado? Na ce ƙwarai, ta ci gaba da zama a ɗakin amarci nan sai ta yi wata 4 da kwana 10, domin azwajan Allah ya ce. Kaga ita ma ai mata ce ko, duk da ba tare da ita ba, amma tana ƙarƙashin azwajan. Wannan ango abin tausayi ne aka ramaka. Amaryar ma ko? Angon ya fi abin tausayi aka ramaka. Tunda shi ai tafiya yi, ita ko da ta gama takaban nan sai ta samu wani sabon angon. Ta yiwa ma ta aure shi ta ji cewa ma ƙara ma shi da wancan ɗin ya yi gaba. To kun ga akwai abin tausayi dai a cikin duka biyun gaskiya, a tausaya angon nan, a tausaya amaryar nan. An gama komai, an gama angwanci, kuma sai ta wata 4 da kwana 10 nan. Ita ce abin da a cikin Sunan Abi Dawud ya kawo na wata mata da ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, wanda Sheikh Albani ya inganta shi. Kuma ita ma tana cikin azwajan. To wanda ya auri karamar yarinya wacce bata kai shekarun a ɗaura aure ba, da ana yi saboda security, ƙananan yara sai a musu aure da wuri, a ci gaba da renansa da kula da su har su isa su tare, ko saboda ƙarancin matan, ko saboda tsoron lalacewar yaran, ko kuma saboda a cika alkawari, sai a ƙoƙari a yi auren da wuri. Akwai ƙabilu da al'adu da sauransu. Shi yasa aure ba shi da shekarun yinsa a musulunci. Za ka iya auren yan shekara 50, kai kana 30, ta girme ka da nawa? Da 20. Za kuma ka iya auren ta ƙasa, kai kuma kana sama. Duk waɗannan ba haramun ba ne a musulunci, sai dai kawai mu'amalar aure kuma za a sa mata lokaci. Wannan shine wato abin da Sheikh Usaimin ya ka a cikin Sharhu Riyadus Salihina game da auren Annabi alaihi salatu wasalam ga Nana Aisha. Yace waye kamar Annabi? Babu. Wace amarya ce kamar Aisha? Babu. Wane siriki ne kamar Abubakar? Babu. To kaga da angon da amaryar da sirikan dukansu an san an sallama musu. Saboda haka ya ce a wannan zamanin ko taran sai kaga an saka son zuciya, sai amma yarinya aure da wuri ba dan wani gata, a'a, sai dan kwaɗayin watakila ma iyayen da abin duniya, su ɗauki yarinyar su ƙarama su ba mutumin da ba zai iya riƙe ta ba, zai iya gamsar da ita ba, zai iya kula da lafiyar ta ba, a ji a samu matsala saboda sarai, saboda son zuciya. To kun ga wannan ita ma tana cikin azwajan. Haka ahlul kitab, mutumin da ya auri ahlul kitab, To ita ma tana cikin azwajan, sai dai ita shin za ta yi arba'ata ashhurin wa ashara ko ba za ta yi ba? Idan haƙƙin yana komawa ne kan mijin, to dole ta yi. In kuma yana komawa kan matan ne, ita ai babu shari'a a kanta ta musulunci. Don haka tunda ba za ta yi gado ba, to ba za ta wato yi wannan takabar ba. To sai Allah ta'ala ya faɗi hukuncin, ya ce ya tarabbasna, za su jira. Tarabbus shine jira da saurari. Ya tarabbasna, sai ce bi anfusihinna, ga kawunansu. Wato jiran ita ake so a kan kanta ta jira, ba wata sa wani ya jira ba. Da haka anan ba wakilci. Wata mijinta ba zai rasu ba, ta ce kanwata, wallahi ba zan iya takaban nan ba, ko zaki mun? Bisa Allah ce bi anfusihinna, su za su yi takabar. Kada a sai da takaba ko a bada aran takaba ko a yi hayar wacce za ta yi takaba. Ce mijina ya rasu, da Allah, amma da Allah ko zaki min takabar, ni in tafiya ta harkoki na, ke kuma ki jira min wata 4 da kwana 10, kanwata da Allah yi min takaba. To babu, bi anfusihinna. Ko kuma a nemi wata abiya ta kuɗi a ce ta yi takabar. A'a, bi anfusihinna, su ake so su yi takabar da kansu wata 4 da kwana 10. Kun san yanzu ko saboda rashin kyakkyawan zama ne, ko kuma saboda matsalolin da muka fuskanta ne na lalacewar tarbiyya, wallahi wasu mata yanzu gani suke wata 4 da kwana 10 nan ma a takura suke. Wacce ta ce mu yanzu malam, har sai na jira wata 4 da kwana 10 karama kalla. Nace yanzu ke dan Allah, mijinki ne fa ya rasu, mijinki fa, ba za ki iya masa alhini da lallashin zuciya da haƙuri ba? Ai wannan wato wanda zai aure ki ma kamata ya ji tsoron ki. Ko matar da kaga mijinta ya rasu ta kasa masa wata 4 da kwana 10, in kana da hankali kai ba ka shiga wannan matar ba, domin akwai wani abu da take hari, ba kai take hari ba, wani abu take hari naka. Amma a ce ta gama ta kaban ma auren sai an ta lallashin ta, dan Allah ki, tana wallahi har yanzu ban manta da mijina ba, har yanzu wallahi soyayyarsa, har yanzu ƙaunarsa, har yanzu ban huce ba, har yanzu raɗaɗin. To irin wannan matar ka aure ta, kai ba za ta baka wannan raɗaɗin. Amma kaga ana fama da ita wata 4 da kwana 10 tana kai. Wata kuma sai ta raba min akara makalla, an ce akwai kwana 40, akwai kuma kwana 90. Na ce wa ya faɗa? Ai a haɗe suke. Wa ai 40 ɗin nan kamar na wai shine na takaba, 90 ɗin nan kuma wai na idda. Na ce to ni ban ga wannan maganar ba, ni abin da na gani arba'ata ashhurin wa ashara, abin da na gani kenan, ban ga 40 daban, ban ga 90 daban ba, a haɗe suka zo, arba'ata ashhurin wa ashara, ki wata 4 da kwana 10. Shine Allah ta'ala ce ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, sai ce wa asharan, za su jira akan kansu har tsawon wata 4 da kwana 10. Ta wani watan akwai ashamsi, akwai alkamari, akwai lissafin rana, akwai lissafin wata. Lissafin rana da lissafin wata, wanne za a amfani da shi? Shari'a tana amfani a irin wannan guri ne da lissafin wata. Don haka kenan darare za ta yi kenan kwana dare ɗari abin nan ɗari nawa? 130, kwana 130 za ta yi. To za ta fara ne daga ranar da ya rasu. Kaga ranar da ya rasu ta yi ya rasu a tsakiyar wata, ta yi ya rasu a farkon wata, ko a tsakiyar wata, ko a ƙarshen wata. So ranar da ya rasu, dalilin yin takabar shine rasuwar miji. Da aka koda a ce wato rasuwar bai zo mata ba, kamar mijinta ya yi tafiya, bata samu labarin rasuwarsa ba sai da ta yi wata 4 da kwana 10, sai aka rubuto mata takarda, mijinki ya rasu. Sai aka duba date ɗin da ya rasu da kuma lokacin da saƙo ya zo mata, an yi wata 4 da kwana 10, to ta gama takaba. Saboda takaba ba ana shigarta ne a lokacin da labarin mutuwa ya zo ba, a lokacin da aka yi mutuwar ne. Dalilin mutuwar dalilin takaba. So in labari ya zo mata a ranar, to ta shiga takaba a ranar. In sai bayan kwana 4, to ta fara da kwana 4. In sai bayan wata 1, to ta fara da wata 1. In bayan wata 3 ne, to saura wata 1 da kwana 10. In sai da ta yi wata 4 sannan labari ya zo mata, to saura kwana 10. To da haka da ranar da aka yi rasuwa ake lissafi, ba da lokacin da labari ya zo ba.
To ya tarabbasna, abubuwa sukan taso, Allah ya ce gashi kar su fita, su jira. To sai zama ita matan nan ma'aikaciya ce, don muna samun waɗannan tambayoyin. Ma'aikaciyar gwamnati ce, lakcara ce a jami'a, ko Dakta ce a asibiti, ko ita ce akanta a wurin ba da, ko ita ce treasurer, ko ita ce gwamna ma misali na jihar ku. Kuma kaga to gwamna ita ce gwamna misali, tunda za a iya yin wannan ko? To sai zama ita ce gwamnan ku, ko mijinta ya rasu za ta tafi ta kaba wata da kwana 10. To yanzu ba gwamna kenan wata da kwana 10, ba gwamniya misali. Ko ita ce president, ita ce shugaban kasa, kuma gashi mijinta ya rasu za ta yi ta kaba ta wata da kwana 10, shikenan sai a bar kasa babu shugaban kasa, ko ya za yi? Ko ta ce alƙaliya, na'am, sai a daga shari'a sai ba wata 4 da kwana 10. Ko likita ce, ko ita ce kwamishina ta mata, ko kwamishina ta ilimi, ko kwamishina ta kaza. Na'am, duk ba ana ba mata mukamai ba, kuma suna hada da aurensu. To idan irin wannan matsala ta faru, duk sai an haɗo da su, ya za a yi? Saboda suna mana tambayoyi. Wata ta ce maka ni ma'aikaciya ce malam, mijina ya rasu, kuma dama ni nake nemo kuɗin da ake gudanar da rayuwa masa ciko. Dan tafiya ta tafiya, haɗe banki ake zama ɗaya kara makalla. An zama ɗaya, to kuɗinka nata ne, naka nata ne, ba matsala dan ka ba matarka duk kuɗinka, wallahi kai za ta dawo da shi. In ta baka duk kuɗinta, ita za ka dawo da shi. In dai kana da imani, ba za ka fi da shi waje ba. Dole dai ko ka ƙara gidan, ko ka gyara gidan, ko ka yi wa yara kayan makaranta, ko ka biya kuɗin asibiti, ko ka biya kuɗin makaranta, duk dai kanku ya koma. Haka nan in ita ka bawa, ta canza ma kwanuka, ta canza ma labule, ta canza maka zanin gado, ta maka gyare-gyaren gida, ta gyara jikinta, ta sai kayan kwalliya, duk dai kai aka wa. Na shine ba wani in an zama ɗaya. Mata wato kusan wayo muke musu, in ka ba su kuɗi duk kai suke kashewa. Kuma ka gwada, ɗauki miliyan 1 ka ba matarka, ka zira ido ka ga yadda za a yi da su. Wallahi in kai shiru za ka ga an canza ma kwanuka, an canza ma labulaye, an canza maka kaza, an gyara ma kaza, an canza ma kujeru. So da tana ga dukkan mahaƙinta ne ta maka waɗannan, duk sai ta maka gyare-gyare, an wa 'ya'yanka ɗinki, in tana da 'ya'ya da suke aure ta tutura musu kaza, in iyayenta ne ta aika wa iyayenta kaza. Ta ba iyayenta ma daraja ne a gurinka. Haka ɗauka in ta ba iyayenta kamar ta kware ka, a'a, ta ɗauki 500,000 a ciki ta kai wa babanta 250,000, 150,000 babarta, daraja zai ƙara maka, domin za su ga cewa lalle ashe ta auri mutum mai zuciya. Na'am? In ta yayanka ɗinki kai ne, duk abin da ta yi da kuɗin na malam gurinka zai dawo. Kuma mata suna da wannan imanin. Allah ya ƙara yarda da su. Saboda haka a nan gurin akwai matsaloli da yawa gaskiya na fitan mata. Yanzu wata ta fita aikin hajji, tana hawa jirgi ta ɗaura belt, sai ta ga waya na ringin, aka buga sai ta ji ana kuka, me ya faru? Mijinki ya rasu. Za ta sauko? To tana kan bata hau jirgi ba, sai aka ce mata mijinki ya rasu. Ko ta sauka kenan a Jidda ko a Madina, labari ya zo mata mijinta ya rasu, za ta dawo ko za ta karasa aiki ci gaba da aikin hajjinta? Malamai suka ce to in tana gida ta ɗaura kaya miji ya rasu, ko an shiga mota an fara tafiya miji ya rasu, ko ana sauka a kan miji ya rasu, an shiga jirgi, jirgi ya ɗaga miji ya rasu, kawai ta tafi ta yi aikin hajjinta. Ko ta fara aikin hajjin miji ya rasu, ta ƙarasa abinta. Amma in kuɗin aka biya, to wannan za a iya jinkirtawa zuwa wata shekara. Ko? To, mai fita da rana don yin sana'a, tana yin abinci ko tana sana'a ko tana aiki, za ta iya fita da rana amma ta dawo gidan da mijinta ta kwana. Wata a lokacin tafiya mijin yake rasuwa tana hotel, ko suna ƙasar waje mijin ya rasu, ko kuma an ce inda labarin mutuwa ya je mata a nan za ta yi ta kaba. To ko ba a gidansu ba ne, a hotel ne ko a gidansu ko a gidan makota, nan za ta zauna. Kaga wannan dole ta dawo gidanta dan ba zai ita nan. Ko kuma a gidan da suke zaunan haya ake biya, mijin kuma bai biya hayar ba, wa zai biya wannan hayar? Ta ci gaba da zama ta yau da 4 da kwana 10. Wa zai biya hayar? Domin da miji ya rasu yanzu bai da kokobo, Kuɗin da malamai kaɗai suka yi da a ɗiba a cikin dukiyarsa shine in yayi wasiya ko ana bin sa bashi, ko kuma tajhiz, ya zama a ƙasar jana'iza biya ake, masu ɗauka sai an biya su, masu haƙa kabari sai an biya su, likafani sai an siya, duk hidimar mutuwa ɗin sai a ɗiba a ciki a yi masa tunda a haƙƙinsa ne. Amma dukiya ba tasa ba ce, inda za ta zauna a gidan, in dai ba gidansa ba ne, ba kuma gidan haya ne da ya biya ba, ko kuma gidan aro ne da an bashi ba, wa zai ci gaba da biyan kuɗin inda za ta zauna? Ko kuma inda za ta zauna ɗin guri ne mai hatsari, ba tsaro, shi za ta iya tasowa ta dawo inda yake da tsaro? Waɗannan abubuwan babu gaggawa a nan gurin, duka matsaloli ne sun fi 100 nake jin su a kaina game da waɗannan ayoyin. Sun ga duka sai an bi su saboda duk suna tasowa, kuma muna samun waɗannan ne ta hanyar tambayoyi. Yawan tambayoyi da ake yi shi ke tara maka matsaloli ƙarƙashin aya. Babu ne da sai ka je ka buɗe wani littafi ka karanta, a'a, wanda ka karanta a littafin shi zai haska maka kuma wanda yake tasowa sababbi. Duk waɗannan abubuwan yanzu, mace ta zama shugaban ƙasa, ta zama gwamna, ta zama ma'aikaciya, ta zama kaza, ta hau jirgi, a duk sababbin matsaloli ne da ba za ka same su, amma za a yi maka tambayar hakan in ta faru. Tunda mutuwan nan ba daina ta za a yi ba, kuma ba fasa ta za a yi ba, kuma kullum sai an yi ta, kuma an yi ta nan sai an yi takaba. Takaban nan kuma muhimman rukunanta guda uku ne. Rukunin farko shine mace ba za ta fita ba sai ta yi wata 4 da kwana 10 in ba ta da ciki. Rukuni na biyu, ba za ta yi kwalliya ba. Duk abin da ake kira kwalliya, ba tsafta ba, kwalliya, saboda wanda ake kwalliya ya mutu. Na uku, wani ba zai nemi aurenta ƙarara ba. Na ce ƙarara saboda za mu zo aya ta gaba. Ba zai nemi aurenta ƙarara ba. Ya zo ya ce, kamar yadda wata ta ce min mijinta na rasuwa, tun kafin abin da shi wani ya mata test, "Hajiya, ina riko." Oh, inna lillahi. Kuma abokinsa ne. Kai, wannan duniya wata yake kamar ma ka tattara kayan ka kai gaba kawai. Ta ce abin mamaki malam. To Allah ya samu dace. So haka dai za mu haƙura mu kwana a nan. Ya tarabbasu na bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, nan za mu ɗora insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Tambayoyi. Malam, ina sana'ar bola jari, ina ɓangaren injin da yake markaɗa robobi da kwali. To in muna aiki sai mu riƙa ganin har da na giya a ciki. To ina hukuncin aikin? Yo, me naka a ciki kai da kake markaɗewa? Dama su ake a markaɗe. Baka ga yadda muke a Kano ba? Idan muka kama giya tirela tirela, muna kama giya tirela tirela, to dan Hizba ba shi da iko ya fasa ko da kwalba ƙwaya ɗaya sai da izinin kotu. Ba ma fasa ko kwalba ɗaya. Idan muka zo muka tuhumi mota, sai mu ce ta yi fakin. Idan ta yi fakin, sai a buɗe. In mun ga giya ce, sai mu wuce da ita kotu, mu je mu gabatar da ita ga alkali: ga mota, ga direba, ga kuma giya. Alkali ya hukunci cewa ka san doka a jihar Kano tun ta shekara kaza, mai lamba kaza, mai sakin layi kaza, cikin baka kaza, ta hana shan giya da sai da giya da sarrafa giya da duk kayan maye. Saboda haka bisa wannan doka an kama ka da laifi, da haka kotu ta yanke maka hukunci, za ka je kai zaman sarƙa na wata kaza, kuma ko ka biya tara kaza, akwai zaɓi. Sannan kuma giyar ka an ƙwace, a gwamnatin jihar Kano ta ƙwace bisa doka. Idan kotu ta ƙwace, mu kuma sai ta rubuto mana takarda, shi ake kira court order. Sai a bamu cewa alkali mai shari'a a kotu mai lamba kaza ya ba da wannan takarda ga hukumar Hisba, ya ba ta izini ta je ta fasa wannan giya. To shi da za ku ji mun yi gayya cewa jama'a ku zo, mun tara giya ta kai kwalba miliyan kaza, za mu taru mu rushe ta. To sai mu sa rana, mu gayyaci wakilin 'yan sanda, mu gayyaci wakilin sojoji, mu gayyaci wakilin civil defense, mu gayyaci wakilin SS, mu gayyaci wakilin sarki da wakilin majalisar malamai, duka mu gayyato su, mu ce ku zo, za a fasa giya. In aka zo, kowa mu bashi kwalba ɗaya ya fasa. Daga nan da.